Zamanin suka rayu, su al'imamu Alkayat Tabari da su Ibn al-Arabi, su al'imamu Abu Muhammad Makki Ibn Abi Talibin Alkaisi, duk a wannan zamani suka rayu. Su al'imamu Abu Amrin Dani, dukkansu sun rayu ainihin a wannan zamani ne. Hakanan manya-manyan malamai irin su Karmani, dukkansu sun rayu a waɗannan zamunna. Kun ji nau'in malaman da Imamu Bagawi ya rayu tare da su a zamani guda, wanda in ka fahimci abin da nake maka ishara, rayuwa tsakiyar 'yan biɗa tana molding ahli sunna inda gaske yake tashi karatu don ya yada da'awar shi inda gaske yake. Rayuwa tsakiyar malamai tana da tasiri a tsakanin ahli sunna ya tashi ya ilimi don ya ga ya taimaka wa da'awar shi. Musamman da yawa daga cikin waɗannan malaman da muka faɗi ba aƙida ahli sunna suke a kai ba. Da dama daga cikinsu suna kan aƙidoji ne na Ash'ariyawa waɗanda suke ta'awilin siffofin Allah. Wasu daga cikinsu Mu'tazilawa ne irin su Zamakhshari da makamantansu. To me kake tunani idan akwai ahalis sunna wanda yake da kishin addinin shi? Shi ma zai ga cewa dole ne ya tashi ya yi ilimi don shi ma ya yaɗa tashi da'awar da kuma tashi manufar. A ɓangaren hadisi akwai manyan masana irin su al'imamul Jurjani wanda ya rubuta littafin Tarihu Jurjan, irin su al'imamu Abu Nu'aimin, a wannan zamani suka rayu, mai littafin Alhiliya. Hakanan manya-manyan masana irin su al'imamul Harwi wanda ya rubuta littafi ainihin wato Mustakhrajun ala Sahihaini, dukkansu. Al'imamu Abu Ya'ala Al-Khalil mai littafin Al-Irshad a cikin tarihin malaman hadisi, dukkansu.